Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Minskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da dokta ya gama yi wa Kabir bayanin abin da ke samun Mai Jidda. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamun Twins domin jin ci gaban labarin Rashin Dace babi na 15. Yana shiga ɗakin ya tarar Mai Jidda ta tashi yayin da Hani ke haɗa mata ti. A ta tashi ne, waigawa Hani ta yi ta kalle shi tana murmushi. I wallahi kana fita ta tashi. A aya baki sa an kirawo doctor ɗin ba? Miƙa Mai Jidda kwaf ɗin ta yi, wallahi na kira nurse ta zo ta duba ta, sun ce za ta iya shan ruwan ti. Ta faɗa tana kallon shi inda ta lura idanuwan shi na kan Mai Jidda wadda ke ƙoƙarin karɓar kwaf ɗin amma hannunta yana rawa. Bari zan baki a baki. Ina Abdul? Mai Jidda ta tambaya tana riƙe kanta. Ya fita, yanzu zai dawo. Kamar yayi saurin bata amsa. Hani ta kalla yanda mijin nata ya mata alama da hakan ya fi daidai. I yanzu nan ya fita. Ita ma ta bata amsa. Mika cokalin ta yi a baki, amma Mai Jidda ta kau da kanta, ba zan iya sha ba. Kallon Kabir Hani ta yi inda ya mata alama da yana zuwa, ya tashi ya fita, inda ya shiga kiran Abdul. Karar phone ɗin shi ne ya sa ya buɗe idanunsa a hankali. Kan shi ya mai wani irin nauyi, ya kai hannunsa kan wayar, ganin time ya sa ya tashi da sauri inda take idon shi suka gane mishi baby da ke kwance cikin farin abun rufan. Cikin tashin hankali ya janye farin bargon inda ya ganta tsirara, rufe idon shi yayi ya juya da sauri. Dan buɗe ido ta yi ta mayar ta kulle, wayyo Allah na shiga uku. Abdul ka cuce ni, ka ɓata min rayuwata. Da sauri ya waiga yana kallon ta yadda take kuka sosai. Abin da ya hango ne ya sa take ya ɗaura hannunsa akai ya koma gefe ya zauna a ƙasa. Ka cuce ni, inda ka san ba za ka aure ni ba, me yasa za ka yi haka? Ka san ba aure na za ka yi ba, jikina kake so, da ka faɗa min baka bullo ta wannan face ɗin ba. Tashi ta yi a hankali tana kuka ta ɗau kayanta ta sa, da ƙyar take tafiya har ta rataye jakarta ta bar ɗakin. Bai ma san ta fita ba. Sake kiransa da Kabir yayi ne vibration ɗin wayar ya dawo da shi. Murya a sanye a hankali ya ɗaga wayar, hello. Tunda ya faɗa ya yi shiru inda na ji yana what? Gani nan zuwa, ya tashi ya hanyar waje. Waigowa ya yi ya ganta amma ya ga empty sai jikin jinin da ke jikin farin zanen gadon. Rantsa idonsa ya yi cikin tashin hankali ya fita ya bar ɗakin inda ya bar hotel ɗin. Cikin sa'a ya samu keke napep ya hau ya nufi hospital ɗin. Duk ta ka kalle shi ka san yana cikin tsananin tashin hankali. Call ɗin direba ɗinsu ne ya shigo ya amsa. Okay, ka kai ma Hafsat su hospital. Ka sai abinci ka wuce musu da shi. In na zo I will talk to you. Ya kashe yana riƙe kansa. Baby na gefe tana kallon sanda ya fita a hotel ɗin da ya. Ɗaya daga cikin staff ɗin ne ya zo gabanta, ya miƙa mata wata 'yar kyamara, karɓa ta yi tana murmushi, shi ma murmushin yake mata. Karɓa ta yi ta ɗan yi dube-dube ta mai da kallonta ga staff ɗin. Well, I must say you are very sharp. Ta hakan za ka dinga samun kuɗin da baka yi tunani ba. Murmushi yana kallonta. Yes ma'am, I will do everything in dai zan dama kuɗi. Dariya ta yi, I can see that, zan ci gaba da neman ka muddin zaka ci gaba da aikin ka yadda ya kamata. Why not, rayuwa sai da kuɗi. That is why I like you, amma miye sunanka? Kallon ta yayi yana murmushi. Kamal. Fara ɗan taku tai, za ka iya biyo ni dan na biya ka, but saboda kana da wannan sunan mai daɗi, and ka faranta min yau, I will double the cash. Tsalle ya yi tare da rufe bakinsa, not now, ka bari sai na ci gaba da ganin aikin ka gaba sai ka yi tsalle. Murmushi yake sosai da alama ya ji daɗi, bin ta yi har gun mota inda ta shiga, ta miƙa mai envelope ya karɓa, ta mai da glass ɗinta. Ta ɗaga mai hannu, shi ma hannun ya ɗaga mata har ta fita. Kallon kyamara ɗin ta yi, wannan kaɗai ya isa ya taimake ni. I know he is a damn lawyer. Ba zai yarda just like that ya yi wani abu da ni ba. But I can use this video by swiping the face. Murmushi ta yi, ba wanda zai ce ba Abdul ba ne in na gama da shi. Sosai take jin daɗi tana tukinta inda ta sa waƙar FT Wizkid, sosai take jin daɗin sound ɗin. Ɗaya daga cikin staff ɗin ne ya yi sauri ya zo ya riƙe Kamal. Kai, lafiya na ganka da wannan mai yarinyar? Murmushi Kamal ya yi, a gun kai kenan, amma ni a guna bank ɗina kenan and also my ATM machine. Murmushi yayi yana kallon Kamal. Ka san irin abubuwan da baby ke yi kuwa? Ka san ƴar waye? Who cares? Kawai na san na ɗana tarko, kai dai kawai ka yi minding business ɗinka. Ka san ni ɗin ba ajinmu ɗaya ba. I am not illiterate like so much. It's brain ɗinmu. It's not the same. Murmushi abokin nasa yayi ya bar shi a gun tsaye.
Ina da true copy ɗin komai da abin da ya shafi baby. If try to act smart with me, Kamal. Ya faɗa yana ciza leɓen sai yana murmushi. Ya juya ya koma hotel ɗin don ci gaba da aikinsa. Ringing ɗin wayar ta ne ya katse mata music ɗin da take ji. Tsaki ta ja, "Who is this again?" Ganin Salim ke kira ya sa ta amsa, "Baby, is the job done?" Murmushi ta yi kamar tana kallon shi. "Ka san baby Minat ba ta wasa, duk abin da na ga dama sai na yi, kuma duk abin da na sa gaba." Dariya yayi mai sauti, "That is my baby girl, wallahi shi yasa nake son ki, wallahi ina son abin da kike so, shi yasa na yarda ki aure Abdul. Kin ga a gefe mu ci gaba da sharholiyar mu koya." Jin maganar su take, amma a ƙasan zuciyarta ranta ya ɓaci, ba za ta iya ci gaba da sauraron shi ba, ta kashe wayarta. "Ai sai ka yi, sai ka ce wani tsohon maye," ta faɗa a hankali ta ci gaba da jin sautinta. "Hafsat, ina Nur da su Ikram?" Kallonta Hafsat ta yi cike da tausayi. "Nur na gun Fa'iza maƙociyarki, don ta zo ɗazu da safe kina bacci take sanar min. Nur da mai aikin ki na gunta, don jin hayaniyar da aka yi jiya ta gansu a gate ta ce su shiga ciki. Su Ikram na gun Hafsat na san." Girgiza kai ta yi, ta ji daɗin sanin inda 'ya'yan nata suke. Shigowar umman su ne ya katse su. Tashi ta yi da sauri ganin umman ta tsaye. "Mai Jidda, me zan gani? Me ya same ki?" Nan ta ƙara sarungume Mai Jidda wacce ke kukan ganin mahaifiyar tata, inda daga bisani umma ta sake ta. Momin daɗin Abdul ya yi sallama shi ma, nan dai suka shigo, kusan su biyar suka zo gun, inda daɗi bayan an gaisa ya fara Mai Jidda fada, umman ta ma shiga ta yi suka sa ta gaba. Ganin haka ya sa Kabir ya fita inda ya manas ɗin magana da ta je ɗakin ta musu dabara a bar ta ta huta. Haka kuwa aka yi, da suka fito inda suna zaune suna tattaunawa Abdul ya shigo cikin tashin hankali. "Ina Mai Jidda?" ya faɗa sun da ya ƙarasa gaban Kabir. San bai lura da kowa da ke gun ba. Kabir ya ja hannunsa zuwa waje cike da ɓacin rai. "Ina ka shiga tun safe? Ko so kai a kira ka a ce maka gagawar ta iye?" "Dan Allah Kabir, ka bar maganan nan, ina Mai Jidda?" Ganin hawaye idan Abdul ya sa jikin Kabir yayi sanyi, ya rungumo shi. "Mai Jidda tana buƙatar kulawar ka fiye da koyaushe a yanzu dan she is very sick." Dagowa yayi yana kallon Kabir. "Ban fahimce ka ba, me ya same ta?" Jan hannunsa Kabir yayi suka koma cikin hospital din inda direct office din doctor suka nufa. Sun yi sa'a idan ba kowa suka shiga, ganin su yasa Umma da Daɗi suka bar sauran suka bi su suma. Inda doctor ya musu bayanin abin da ke damun Mai Jidda, su duka sun tausaya mata, ba ma kamar Abdul jin ba lallai ta wuce wanya ba. Ba ƙaramin tada mai hankali zancen yayi ba. Abdul ko da suka fito da ƙyar iya shiga ya ganta. Ba su guri akai saboda su yi magana. "Dan Allah ka yi haƙuri kan laifin da na maka, insha Allahu hakan ba zai kuma faruwa ba," ta faɗa cikin sanyin murya. Sosai jikin Abdul ya yi sanyi barin tuna abin da ya faru yau da shi. Kan fushin da yake da ita da Rukayya, rungume ta yi. "Karki damu Mai Jidda, ya wuce, I really love you," ya faɗa wasu hawaye masu ɗumi ke fita a idonsa. Jin ɗumin a kafaɗan ta sa ta yi ƙoƙarin ɗago shi, yayi sauri ya share hawaye. "Kuka kake, daɗin Ikram?" "A haba, ka ji ki da shirme, why will I cry just like that?" Dagowa yayi tare da mata fake smile, haka kawai ta ji bata yarda ba. Inda ya fara tunanin yadda ta ga ummanta, mutuwa zan yi, ita kaɗai take tambayar kanta. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a cikin.